لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1430 da 40 daidai, hijira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 9 ne ko 10 ga wata? 10 ga watan 5, shekara ta 2019 a lissafin 'yan albashi. Insha Allah ta'ala ga mu a wannan masallaci mai albarka don yin gajeriyar nasiha da ta shafi rayuwarmu, ta shafi addininmu, wanda kuma muna fatan Allah ya amfana da mu da ita, wannan faɗakarwa ko wannan nasiha. Insha Allah na zaɓi wani maudu'i guda ɗaya da yake da muhimmanci da za mu tattauna a kansa, wanda wannan maudu'in shine bayani akan halin ɗan adam ranar tashi alƙiyama da kuma ceto. Waye zai cancanta a cece shi, waye ba za a cece shi ba? Idan 'yan uwa suna tare da ni, sanin kowa ne cewa wannan rayuwa tamu ta duniya rayuwa ce gajeriya, rayuwa ce ƙararriya, rayuwa ce da take cike da damuwa da ban tausayi a kaina, a kan kowa da kowa gaba ɗaya. Iya tausayi ya ƙare wa wato ɗan adam da yake da lokaci gajere, bai san lokacinsa gajere ba ne. Idan na ce lokaci gajere, ina nufin dukanmu gaba ɗaya. Ga mu nan muna ci, muna sha, muna kaza, muna kaza, abubuwa da yawa muna yi, amma kuma ajalinmu ba mu san da shi ba. Lafiya ƙalau wani zai fita, lafiya ƙalau zai fita daga gidansa, amma da ke ajalinsa ya kai ƙarshe, sai je faɗi, sai ya mutu, ba tare da ya san cewa fitan nan da ya zai mutu ba. Sai a zo a yi ta kuka, a zubar da hawaye, a ce wayyo Allah, an shiga uku, wane ya mutu, yanzu wane ya mutu, eh wallahi wane ya mutu. Me za a yi masa? Ba abin da za a yi masa. Sai a haƙuri, a kai shi rami, a tona, a binne shi. Kamar yadda yau in ka ga bayan gida za ka tona rami ka binne saboda kada ya maka wari ko. To shi ma ɗan adam haka, gatansa shine a ɗauke shi a zuba shi a wannan rami a binne, dan idan an bar shi yana da wari. Kuma bincike ya tabbatar da cewa a duk cikin abubuwa babu mai warin ɗan adam idan aka bar shi ba a binne shi ba. Ja'ala Allahu al-hayata ad-dunya mata'an qalila. Dan uwana, Allah ya sanya rayuwar duniya wani jin daɗi ne kaɗan, shine mata'un qalil. Shi yasa Qur'ani ya ambace shi mata'un qalil. Ko ka yadda ko kar ka yadda, ko kana so ko baka so, ko ka shirya ko baka shirya ba, wallahi wannan rayuwar duniya rayuwa ce gajeriya ba mai tsawo ba. Kuma Allah ya sanya duniya darul ibtila'i wal ikhtibari wal imtihan.
Gida ne na jarrabawa. Gidan duniya gidan jarrabawa ne. Wataƙila ka ci jarrabawar, wataƙila ba za ka ci ba. Kamar yadda Allah ya sanya duniya gida ne na aiki tukuru. Wallahi duk wanda ya zo duniya bai aiki ba zai sha wahala. Aikin nan guda biyu, in bai yi aiki ya nemi duniyar ba, zai sha wahala. To yau wannan duniyar ka yi aikin ma kana neman ta ma talauci ya zo ya danne ka, rasa yadda za ka yi, ballanta ba kai ba. Ha kuma duk wanda ya zo wannan duniyar bai yi aiki tukuru ba ya samu shiga aljanna, wallahi ya yi asara. Aiki tukurun nan shine dai abin da aka dora mana: sallah, mai azumi. Yanzu duk ni ɗin nan da ni da ku duk yunwa muke. Yanzu haka ciki na ina kullewa yake. Ina son in sha ruwa amma ba zan sha ba saboda ina bin Allah. Ina sha'awar in na ga abinci yanzu, ina sha'awa da ni da ku duka, amma mun yi haƙuri, mun riƙe ishin wannan, muna jiran wani sakamako a kiyama. Allah ya sanya lahira ta zama gida biyu ne. Ja'ala Allahu daral akhirata darain, ko dai gidan aljanna ko gidan wuta, kuma dole ɗaya daga ciki za ka shiga, ya aljanna ya wuta. Allah yana faɗa dangane da ranar tashi alƙiyama: Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mawludun huwa jazin an walidihi shay'a. Inna wa'da Allahi haqqun fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Cikin suratul Luqman, aya 33. Ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku kuma ku ji tsoron ranar da uba bai isa ya yi sakayya ko ya taimaki ɗansa ba. Haka ɗa bai isa ya taimaki ubansa ko ya masa sakayya da wani abu ba. Lalle alkawarin Allah na cewa za ku mutu gaskiya ne. Lalle alkawarin Allah na cewa za a tashi kiyama gaskiya ne. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, in ji Ubangijin da ya halicce wannan duniyar da kuke ganin ta, ga ta nan dai. A cikin watannin nan da suka wuce, mutum nawa ka je ka binne a makabarta? Mutum yana tsakiyar jin daɗinsa kawai sai mutu. Ko jiya nan a garin nan aka nuna mun gidan wani ya ƙera gida, aka ce yana zaune haka kurum, ba wani cuta ba, kawai ya mutu. Ga gidan a gine, ya tafi. Ka mutu a bar iyalinka da rikici akan abin da ka tara musu. Hular ka fa, wannan hula, wallahi sai sun raba. Silifan ka, wallahi wani sai ya ɗauke. Biro da kake sa aljihu, wallahi wani sai ya ce ya ci gadansa. Rigarka da wandonka, kana mutuwa sati ɗaya biyu ya yawa za a raba komai saboda an gama da kai. Matarka da ka aura, Allah Allah take ta gama wannan takabar wata 4 da kwana 10. Allah Allah take ta gama ta samu wani ta aura ba kai ba, saboda an gama da kai. Ko akwai wata mata da mijinta ya mutu take ganin saboda tsabar tausayin mijinta bari ta bari ta yi ta yi aure. ‘Yan uwanta ne za su kawo mata wani mijinta aura. Idan kana da maiko sai a ce to fa ga wata guzuma can ta faɗi, saboda ka mutu ka bar musu dukiya, wani ya zo ya aure ta. Wannan matar taka da kake gani, ka mutu ka je kiyama kuma kana kallon ta tana kallon ka, ba matar ka ba ne. Duk mutumin da ya mutu ya bar matarsa a duniya, wani ya aure ta, ko ta shiga aljanna, in dai mijinta na ƙarshe ya shiga aljanna, to shine mijinta ba kai ba. Allah sa kuna ganewa. Haka malamai suka ce. Mutum ya mutu ya bar matarsa, in ta ƙara aure, Wannan mijin da ta aura na ƙarshe, in na kirki ne, ya shiga aljanna, ita ma ta shiga, to shine mai mijinta aljanna. Kun rabu kenan har abada. Haka Huzaifa ibn al-Yamani ya gaya wa matarsa, ya ce: "Idan aradti an takuni zawjati fil janna fala tatazawwaji ba'di." Idan har kina so ki zama matata a gidan aljanna, to idan na mutu kada ki aure. Matukar kin yi aure, mijinki in ya samu aljanna, to shine mijinki. Haka kuma ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wannan ita ce duniyar da Allah ce: "Fala taghurrannakum alhayatud dunya." Kada ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku, yan uwana. Shine babban makasudin da yasa na ce zan yi wannan muhadara. Wallahi ina tausayin kaina ƙwarai da gaske in na kwatanta na kuma tuna wannan rayuwa, ina kuma tausayin kaina. Dan tabbas muna cikin ruɗu. Tabbas. Wannan ko rantsuwa za ka yi ba za ka fara ba. Iya ruɗu muna ciki kuma an ruɗe mu. Ita ce a gabanmu, sai wanda Allah ya kuɓutar. Ka duba yadda mutane suke mutuwa saboda neman duniya, suke kashe kansu saboda neman duniya, suke kashe wasu. Yanzu duba irin halin da muke ciki a ƙasar nan, saboda bala'i da musiba da tashin hankali, wai yanzu tijarar ɗan adam ake. Sayar da ɗan adam, a kama ɗan adam a yi cinikinsa ya fanshi kansa, kamar lokacin jahiliya. A zo har gidanka a cafke ka, a kama ka, ko ka biya miliyan kaza ko a harbe ka. Wasu ma idan an harbe su, karnuka ake ba su cinye su wallahi, ko kabari ba a tona musu. A Najeriya yanzu abin da ake yi, kowa yana kafa kafa. In kana da riga mai kyau kana jin tsoron sa ta, dan ba mamaki a biyo ka kama. Mota mai tsada yanzu, masu mota mai tsada, mutum bai isa bai hanya ya tafi ba, yana jin tsoro, ya kwammace gwanda ya shiga motar haya, dan za a iya tsare shi a ƙwace motar, a ƙwace shi kansa. Wannan ba sai na muku dogon sharhi da bayani. Bala'in neman duniya da neman kuɗi. To wannan ba ruɗu ba ne? Wani bawan Allah a unguwarmu, wallahi talaka ne malam. To amma Allah ya masa jiki, ƙato ne haka. Ka san akwai mutanen da ba wani abu suke ci ba, amma za ga su rabka rabka. Allah ya bashi arzikin jiki, jikin nasa mai godiyar Allah ne. Ba irin na wancan bawan Allah ba. Ya daɗe yana ci, shekara 40 yana ci, amma baya kiba. Wannan bawan Allah sana'ar hannu yake, ko makanike ne ba. Suka gan shi kurin a mota, suka ce, "A wannan akwai kuɗi." Aka kama shi. A lokacin da aka kama shi, gaba ɗaya a duniya 3,500 yake ita, amma ana neman miliyoyin kuɗi. Haka aka yi ta waya, aka ce wallahi babu shi, gida ma bai da shi, komai ma bai da shi ma, abin da ma za a kai karo karo dangi. Kuma ba za a gane kana cikin bala'i ba sai ka an kama ka ana neman kuɗin. Wanda ake tsammanin zai ba da kuɗin a cire ka, wallahi sai ci bai da shi. Ya yadda a harbe ka wallahi. Da kyar aka ɗan kararrauta aka haɗa abin da aka haɗa, suka karɓe kuma suka kashe. Har yau an bar 'ya'yansa suna ta kaba. Ko kwanan nan sai da aka ce mun ga yaran sana a taimaka musu. Ka ji duniya. To ba ta da daɗi. Daɗinta ɗaya, kai sallah, kai salatin Annabi, kai karatun Alkur'ani, ka roƙi Allah ya sa ka cika da imani, ya rufa maka asiri, ya raba ka da rayuwa mai wahala. Idan masu mulkin siyasa ne, ku tambaye su me jin daɗin a ciki. Su gaya muku, ku ne kuke kallon su suna jin daɗi ku a ido, amma wallahi sun fi ku wahala, wahalar zuci. Wallahi, ya zai samu kaza, ya zai tara kaza, wani ya fi shi da kaza, ya zai kaza. In masu kuɗi ne 'yan kasuwa, wannan kan dama ba a magana. Duk wani abu da ka sani yanzu a ƙasar na kasuwanci ya lalace. Ka gaya mun abin da yake ja 100% me shi? Maleji ake yi. Mutum nawa yake fita ya je cinye jarinsa? Kawo kayan ma ka kasa ma. Wani ɗan kasuwa ya ce mun, billahi lazim sai in share wata guda ba wanda ya siyi Ko abun naira 2. Ya ce kuma kullum sai na yi kuɗin mota na je, kuma a kasuwa sai na ci abinci, kuma sai na nemi me zan kai wa iyali. Ba daɗi. Fala taghurrannakum al-hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Kada mai rudi ya raba ku da Allah. Innahu yawmal qiyamah, ranar tashi alkiyama ne take fuskanta ka, ranar da mutane za su haɗu a wani fili, wuri ne wanda yake almufzi'a, mai ban tsoro da firgici, ala sa'idin wahid, a wuri guda ɗaya. Baƙin ciki zai lulluɓe mutane, fa yakhshahumul karbul azim. Akwai ranar da kaga duk baƙin ciki da ake faɗa na duniya, wallahi malam, ba baƙin ciki ba ne, sai an je ranar tashin kiyama kafin a yi hisabi, nan ne za ka ga baƙin ciki na fitar hankali. Allahu akbar, Allah ka kare. Shi yasa aka ce yakhshahumul karbul azim, babban baƙin ciki zai lulluɓe mutane, kowa zai shiga damuwa ya rasa me yake masa daɗi. Yawma yashibul wildan, ranar da yara ƙanana za su yi furfura. Yaro ne ƙarami amma wallahi take zai furfura. Daman furfura abu biyu yake kawo ta ko sama da haka, ko dai tsabar shekaru ko kuma tsabar gajiya a rayuwa. Gajiya, in gajiya rashin hutu ya maka yawa, ayyuka sun ma yawa, kana cikin wahala baka da hutu, to a ƙananan shekaru za ga furfura ta lulluɓe ka, kana cire hularka za ga kamar waye da sauransu. Tashin hankali da damuwa yau da gobe yakan sa mutum ya fara fidda farin gashi, ba wai dan shekarunsa ya kai fidda farin gashi ba. Ranar da idanuwa za su kafe, tashkhasul absar, kaga idan nan kaga yana kyafta ko? To a ranar tashi alkiyama in ya kafe ya kalli wuri ɗaya baya juyawa. Malam, ka san bala'in da zai sa kana jin tsoron ka kyafta idan ka, ai ba ƙaramin bala'i ba. Da ranar kiyama ke. Ranar da zukata za su zo kamar makogoro, zuciyarka za ta kakkaɓo kamar za ta fito ta makogoro. Tablughul qulubul hanajir. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Kada ka zaci Allah a rafkane yake dangane da abin da azzalimai suke aikata a wannan duniya. Duk wani azzalimi ya je ya ci gaba da aikata abin da yake aikata, amma Allah bai ɓuya gare shi ba. Ma'ana Allah yana sane da duk abin da wani azzalimi yake yi. Ka yi haƙuri, wani yana mulkin ka, yana zalunta, ka yi haƙuri, Allah yana sane da shi. Ka yi haƙuri, wani ya karɓi dukiyarka ya cinye ya ƙi ya baka, kar ka damu. Ka yi haƙuri, wani ya zalunce ka akan matarka, akan 'ya'yanka, Allah zai zo zai kama shi ranar da ido zai kafe gam, yana tsaye a kafe. Surat Ibrahim. Ranar tashi alƙiyama nan ita ce idza shamsu kuwirat wa idza nujumu kadarat wa idza aljibalu suyirat wa idza al-insharu uttilat wa idza al-wuhushu hushirat wa idza al-biharu sujjirat wa idza an-nufusu zuwijat wa idza al-maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat wa idza as-suhufu nushirat wa idza as-sama'u kushitat wa idza al-jahimu su'irat wa idza al-jannatu uzlifat alimat nafsun ma ahdarat. Fala uqsimu bil khunnas al-jawari al-kunnas wal layli idha as'as was subhi idha tanaffas innahu laqawlu rasulin karim. Duka waɗannan abubuwa, wa iza kaza wa iza kaza, gaba ɗaya za su faru ne a ranar tashin alkiyama. Wannan rana akwai lokacin da za a jujjuya ta ta daddatse. Waɗannan taurari su ma haka.
Rana ce da za ka ga duwatsu, tafka tafkan duwatsu an sa suna mirginawa suna tafiya da ƙafarsu. Dutse kaga yana mirgina, yana tafiya, yana ramarmashewa. Wa takunu aljibalu kal ihnil manfush. Ranar da Allah zai mayar da duwatsu kamar auduga da aka cire 'ya'yan auduga. Tana da nauyi? Ba ta da nauyi. Duka wannan abun zai faru, mutane suna kallo kuma ba abun da za su iya cewa. Shi yasa Allah ya ce inna azaba rabbika lawaqi' ma lahu min dafi'. Lallai azabar Ubangijinka mai afkuwa ne. Alkawari ne, Allah ya yi alkawari sai ya yi wa masu laifi azaba, kuma ba wanda ya isa ya hana. Wannan fa sai kun gyara wannan abu. A gyara ba a
Suna kuka da sun canza layi.
Wai NEPA ce? Na?
Ya je ya duba wuta. Ya je ya duba wuta.
Babu wanda ya sai kawar da azabar da Allah ya yi niyya ya maka. Jama'a, duk wanda ya yaudare ka ya ce da kai, duk wanda ya yaudare ka ya ce da kai ya lamunce maka alkiyama, zai taimake ka a ranar tashin alkiyama, in dai ba annabi ba ne shi, to ya yaudare ka. Don wallahi kowa ta kan shi. Yauma, rana ce, yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, wujuhun yawma idhin musfira dahikatun mustabshira. Kowa yana da sha'anin da ya ishe shi a wannan rana. Kowa yana cikin damuwa, yana cikin tashin hankali da firgici. Yawma tamuru sama'u maura wa tasiru aljibalu sayra, kamar yadda na yi bayani, fawailu yawma idhin lil mukaddibin. Azaba za ta tabbata a wannan rana ga masu ƙaryata addini, ga masu ƙaryata Allah. A wata ayar Allah ce ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum, ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un azim, yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhaba Allahi shadid. Ya ku mutane, Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Lallai girgizan tashin alkiyama wani abu ne fa mai girma. Allah ne yake gaya muku da kansa. Girgizar tashin alkiyama, motsi na tashin alkiyama wani abu ne mai girman gaske. Tashin hankalin da ke cikin wannan rana wallahi ya kai ga mace mai shayarwa za ta iya ɗaukan ɗanta da take shayar da shi ta wullar da shi ta jefar da shi. Da za ka yi tunani wani tashin hankali ne zai sa mace mai jego ta jefar da ɗanta ta gudu. Rana ce da tashin hankalinta ya kai mai ciki wallahi sai ta barar da cikin gaba ɗaya. Rana ce da za ka ga mutane sukara suna cikin maye, ba giya aka sha ba. Allah ce wa mahum bi sukara walakin na azaballahi shadid. Azaba Allah ce kawai mai tsanani. Ka tuna wannan ranar ya kai dan uwana. Ranar tashi alkiyama Allah ya sa mata sunan naki masu yawa. Wani gurin ya ce da ita as-sakha, al-qari'a, at-tamma.
Alhaqa, az-zalzala, al'azifa, azifatul azifa, yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Rana ce da kowa zai tashi ya miƙe charkwai charkwai, ana jiran Allah ya yi hukunci wa bayansa. Yawmun azim, rana ce babba, rana ɗaya, rana ɗaya a tashin kiyama, rana ɗaya aka ce miqdaru 50,000 sana. Idan ka kwatanta wannan rana da kwanakin duniya ko, to ya kai shekara 50,000. Bayanin shine, idan aka ce da kai, in aka ce da kai za ka yi shekara 3 a wuta a kiyama, to kenan sai ka yi shekara 50,000 sau uku. Shekarar lahira ɗaya, idan aka buga calculation da lissafinta, daidai take da shekara 50,000 na duniya. Fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Wannan rana tana buƙatar mutum ya mata shiri wallahi. Yawma yajma'u Allahu rusula fa yaqulu madha ujibtum. Allah zai hada manzanni da kansu, yan aikensa, ya ce ya hada su duka, ya ce to ku zo da bayani, me aka amsa muku, wa'azin da kuka yi an karɓa? Ku gaya mun suwa suka karɓa. Bayan kun bar duniya an yi aiki da wa'azin da kuka yi ya ku manzanni? Qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Za su ce mu ba mu sani ba, ba mu da ilimi, ya Allah kai ne masanin gaibi. Ranar tashin kiyama rana ce da za a sauko da wannan ranar da kake gani kamar mil ɗaya. Ka san me mil? Mil ina irin wato karfan kuratan nuna kwalli, ai kaga bai wuce a shana ba tsawon itacen kuratan nuna kwalli, ko na itace ko na ƙarfe, iya wannan tsawon shine mil. To za a sauko da rana iya wannan, tsakaninka da ita bai wuce tsawon wannan ba. Wannan ranar da take gasa mu, in mun ji wani a ce malam ya rana, tsakaninmu da ita yanzu kilomita ko mil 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 kilomita wajen miliyan nawa ne, amma za a sauko da ita kuma ta fi duniya girma. Wannan rana da kuke ganin ta a sama, bol na rana, inda za a sauko da ita za ta rufe duniya tirif, kamar yadda idan ka sa hular da ta maka yawa ka sa ta za ta soku har kunnenka. Don haka manzo Allah ce gumi zai lulluɓe mutane, amma abun mamaki malam, gumin da zai lulluɓe mutane a bisa gwargwadon aikin su ne. Wanda yake da aiki mai yawa ya bi Allah, to gumin zai zo masa bai wuce iya idan samunsa ba, wani iya gwiwa. Iya aikinka mai yawa iya ƙarancin gumin, iya rashin aikinka iya tsawon gumin. Wanda Allah ya ce wasu da ba su yi aiki ba gumin ma linzami zai musu, sai ga mutum yana linkaya a cikin gumi. Gumi fa yadda ka san za ka fada cikin gumi, gumi kawai na mutane yana shiga bakinka kana farko da shi. Shi yasa aka ce kowa ya aiki don ya fara kuɓuta daga wannan tashin hankali na wannan rana, wanda gumi zai zo masa watakila ƙugunsa, watakila kafaɗarsa, watakila ya shanye shi. Allah kiyaye. Amma akwai mutanen da malam su kuma ba san da wannan labarin ba, suna nan cikin inuwar Allah. Allah yana da wata inuwa da ya ware Zai shigar da wasu mutane wannan tashin hankalin mutum saboda sun wahala a nan duniya sun ba Allah, to ba san da wannan tashin hankalin ba. Yawma la dhilla illa dhilluhu. Sab'atun yudhilluhum Allah. Mutane bakwai ne Allah zai musu inuwa ranar da babu wata inuwa in ba ta ba. Shugaban da ya mutane adalci. Duk shugaba, jama'a, shugaba ma har tun daga na masallaci. Yau dan kada an ce shugaba wani ya ɗauka ana nufin gwamnan su ko shugaban ƙasar su. Shugaba har shugaban tasha, har shugaban unguwa, har shugaban gida, duk wanda yake jagorantar mutane aka ce yau kai ɗin nan kai ne, idan kayan mutane adalci za ka shiga wannan inuwa. Mutumin da zuciyarsa take rataye a masallaci, kullum in kasuwa ya je da an kira sallah zai je masallaci. Idan gona ya je da lokacin sallah ya sai gaba ɗaya yana tunanin sallah. Rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Mutumin da mace ta neme shi yayi zina, kyakkyawar mace, da atu imra'atun zatu mansibin wa jamal, mace kyakkyawa yar dangi mai matsayi ta ce zo ya zina da ita, babu kowa sai Allah, ya ce inni akhafu Allah, ni ina jin tsoron Allah, ba zan yi zina ba. Wannan yana cikin wannan inuwa. Mutumin da ya zo ya ba da sadaka saboda tsabar adalci, saboda tsabar ikhlasi, ya bayar da sadaka, hannun hagun ɗinsa bai san dama ta bayar ba saboda tsabar koyewa. Ba wanda zai zo ya bayar ana kallo ba, ya wulaƙanta kai baka ba, ba shi ake nufi ba. Waɗannan mutane suna daga cikin mutanen da Allah madaukin sarki zai sa su a inuwarsa ranar da babu wata inuwa in ba tasu ba, in ba tasa ba. Akwai wani abin da Allah zai girmama wasu bayin Allah ran tashi alkiyama, shine tafkin annabi, haudu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wani tafki ne jama'a, ba a taɓa yin ishirwa ba irin ta alkiyama. Wannan ishirwar da kake ji wasa ne, tunda ayin ka kai magariba za ka sha ko? To akwai doguwar ishirwar da baka san ranar da za ka sha ruwa ba ran tashi alkiyama. To Allah zai ba wa annabawa tafki, alhaudul mawrud ake ce da shi. Kuma kowane annabi yana da tafkinsa. Ana bala'in shi ba, amma annabawa Allah zai girmama su ya ba su tafki ma zai ba su. Annabi Musa yana da shi, annabi Dawud yana da shi, annabi Suleiman yana da shi, annabi Haruna yana da shi, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana da shi, nasa ya fi kowa. Shi yasa suka ce haudu nabiyina a'zamu wa afdalu. An yi bayanin girman tafkin annabi, tsawonsa sai kayi wata guda kana tafiya ba ka shi ba. Wata guda. Wani kogi ne Allah zai wa annabi a kiyama, sai kayi wata guda daga gabar kafin ka je yamma, daga kudu zuwa arewa sai kayi tafiyar wata guda baka kure shi ba. Fida ɗin da take bashi ruwa, inda tafkin yake samun ruwa, wani indararo ne daga gidan aljanna. Indararo ne Allah ya masa guda biyu daga gidan aljanna, daga ruwan alkausara da Allah ce inna a'tainaka alkausar fasalli li rabbika wanhar. So wannan tafkin na annabi daga ruwan alkausara ne shi yake bashi ruwan directly, ruwan aljanna. Fari ne kal ruwan, ya fi nono fari. Kaga yanzu ruwa a nan duniya is colorless ai. Nan ce colorless, bai da kala. Ruwa yana da kala? Shi ba fari ba ne, shi ba ja ba ne, shi ba baki ba ne, shi ba ja ba. Amma wannan ruwan na kiyama, wannan na tafkin, shi mai kala ne, ya fi nono fari. Ga zaki, ya fi zuma zaki, zaki ba na zaki ko ba, ɗanɗano. Ka san ka sa zuma a bakinka za ka ji ɗanɗano, taste mai daɗi, to ya fi zuma. Yana da ƙamshi sama da turaren miski. Akwai kofuna a kan tafkin.
Adadin kofunan iya adadin yawan taurarin da suke sama. Ai wata ran ka daga kanka sama za ga taurari da yawa ko? To haka idan ka je kana cikin masu shan ruwa a cikin tafkin Annabi, to za ka ga kofuna na shan ruwa kamar adadin taurari. Duk wanda ya sha wannan ruwa, duk wanda Allah ya masa arziki ya sha wannan ruwa, to ya daina ishirwa har abada. La yazma'u ba'daha abadan, haka Annabi ya faɗa. To amma waye zai samu shan wannan ruwa? Sai wanda ya samu ceton Annabi, wanda shine zan rufe magana ta shi. Dama na ce zai magana akan ceto, halin dan adam a kiyama da ceto. Idan kuna tare da ni kun gane. To ai haƙuri na canja mai. Idan kuna tare da ni kun gane wannan tafki, na kuma yi muku bayaninsa cewa duk wani annabi yana da tafki. Mu al'umma na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam muna buƙatar mu sha wannan ruwa saboda a kiyama akwai shirwa ko? To ba wanda zai sha wannan ruwa ya samu kuɓuta daga ishirwar tashin alkiyaman nan kuma ya zama har abada babu shi babu ishirwa, sai mutumin da ya bi Annabi alaihi salatu wassalam, ya zama a rayuwarsa yana addininsa ne irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sallarsa irin ta Annabi, auratayyarsa irin na Annabi, kasuwancinsa irin na Annabi, mu'amalarsa irin na Annabi, shige da ficensa da zurftinsa da ayyukansa yana ƙoƙari ya ga yayi koyi da Annabi. In an ce Annabi ga yanda ya sa riga, shi ma yana ƙoƙari ya sa irin ta Annabi. Daidai da ruwa an ruwaito mana yadda Annabi yake sha, daidai da abinci an gaya mana yana sa yatsa uku yana cin abinci, daidai da bacci an gaya mana ta ɓangaren dama yake kwanciya, kuma baya kwanciya sai ya yi addu'a, kuma an gaya mana yana tashi da daddare sallah, kuma an gaya mana yana yin azumin nafila Litinin Alhamis, kuma an gaya mana baya fashin sallar jami'i, kuma an gaya mana shi mutum ne mai haƙuri, kuma an gaya mana shi mutum ne mai kyauta, kuma an gaya mana shi mutum ne mai kunya, kuma an gaya mana shi mutum ne mai tsananin ibada da biyayya ga Allah. Duk wanda yake so ya sha wannan tafkin to ya koyi da Annabi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Wannan shine ake cewa mutane su zama Ahlus sunna, masu yin koyi da Annabi. Ba wai sai mutumin da yake cikin ƙungiya ba. Ku fahimci wannan. Zai iya yiwa wani ma a ƙasarsu bai san ma da wata ƙungiyar ba, haka ne? Bai san da ita ba, amma yana bin Annabi. Zai iya yiwa a garin ku wataƙila ba masallacin ku ɗaya ba, amma yana ƙoƙari yana bin Annabi kuma ba ya shirka. Dan wannan musulmi ne. Abinda ba a so mutum ya zama mai haɗa Allah da wani. Ba tambari ba ne, ba baji ba ne. Yanzu in ka je Malaysia misali, to ba za ka sunan ƙungiyar ba. In ka je Kamaru misali, ba za ka sunan ƙungiyar ba, amma akwai mutane masu sifa irin taka masu bin Annabi. To wannan shine key point da mutum ya kamata ya gane cewa duk wanda ya ce yana son Allah, yana son manzon Allah, kuma yana ƙoƙarin kwatanta, to dan uwanka ne, kar ka kyamace shi. Kada a dinga koran mutane, an kori wani ya fita, wani ba ma tare da shi an kora. So ake mu samu yawa, ba wai mu samu karanci ba. Idan ka je yanzu Saudiya, ba ta ci karewa ba dai ta addinin gaba ɗaya, wasu ba su da wata ƙungiya ba gaba ɗaya, kan alkitabu sunna, alqur'ani da hadisi.
Ita ƙungiya ana yin ta ne don bambancewa tsakanin wani da wani, don a gane wani tsakaninsa da wani, shikenan. So ina maimaita muku, babu wanda zai shiga wannan tafkin sai wanda ya bi annabi, ba da baka ba, ba da waƙa ba. Akwai masu da'awa suna bin annabi da waƙa, a kada ganga a yi waƙa a ce ana son annabi, amma kuma a je a saba wa annabi a gida. Ba irin wannan ba. Abinda zan rufe mana shi shine ku taho da hadisi nan da Imam Bukhari ya kawo shi a cikin sahihinsa, wanda Abu Hurairah ya rawaito, yake cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kawo masa nama, sai aka ɗaga masa zira'i, dantse. Dama a cikin nama abin da yake so zira'i, dantse. In dai an kawo dabba to ya fi son naman dantse. Ya kama wannan zira'i na dabba, gasasshen nama, ya sa a baki ya yaga ya ci. Annabi yana son nama sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka rubuta yana son abu mai zafi alaihi salatu wassalam. Kamar yadda aka rubuta yana son kabewa, in an yi abinci da kabewa sai ya biya tsitsince kabewa da cinye wannan kabewa da take gani. Amma bakar wani ya je ya tattara nan kabewa ya ce ya zama ahli sunna yana cin kabewa. Wannan sunnar ana ba da labari ne ta ɗabi'a ne kawai, ba sunna ce ta samun lada ba. Kar wani ya je ya kai wa matarsa kabewa ya ce raya mana sunna. Shi yasa za ku gane wasu kurakuran su, wai idan an zo cin abinci, an zo da nama, sai mutum ya hub ya cinye nama. Ba shi kadai ba yake cin abinci ba, sai ya cinye nama, sai ya ce mun raya sunna. Wai an ce annabi wai in an kawo abinci nama yake ba da cinyewa. Kaji ya cuci mutane ya cinye nama, wai ya raya sunna. Allah ka ba mu kuɗi mu ci nama. Wanda Allah da ya fusgi wannan naman ya ci, sai ce ana sayyidun nasi yawmal qiyamati wala fakhra. Yace ni ne shugaban mutane gaba ɗaya karab kacin ran tashin kiyama ba tare da alfahari ba. Yace kun san wace rana ce wannan? Yace ranar da Allah zai haɗa mutanen farko da na ƙarshe, tun daga farkon halitta har na ƙarshe. Ala sa'idin wahid, fi sa'idin wahid, a wuri ɗaya. Malam wuri ne malam za gan shi iya ganin ka ba bishiya ba dutse ba komai. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar wa tara al-mujrimina yawma idhin muqarranina fil asfad. Yace ranar da za a haɗa mutane wuri guda, za a saukar da rana ta yi ƙasa. Yace fa yablughu an-nasa min al-ghammi wal karɓi ma la yutiquna wa la yahtamilun. Yace ranar ne bakin ciki da bacin rai da damuwa zai samu mutane irin wanda ba za su iya jure masa ba. Mutane za su ce su da kansu Allah ya yi fushi irin fushin da bai taɓa yi ba. An yi shiru kawai, mala'iku ba su yi wa kowa magana ba, annabawa ba su yi magana ba, su ma ta kansu ke. Malam mutane da kan za su fara tunanin to wai ya za a yi haka, za mu yi ta tsayawa, ya za a yi ne jama'a? A lokacin mutane sai su ce yanzu ba za mu duba wa zai mana ceto ba, a je a roƙon mana Allah ya yi haƙuri. Sai wasu mutane su ce ku je wajen Adam, shi ne shugaba, shi ne babanmu gaba ɗaya. Duk wani annabi, annabi Adam shi ne babansa, shi da Allah ya halicce shi da hannunsa. Ya Iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya astakbarta am kunta min al'alin. Allah ya halicce shi da hannunsa, ya busa masa rai, ya ce wa mala'iku su yi mai sujjada. Haka aka tafi wajen annabi Adam, ko za a tafi a ce a yi ceto ya Adamu, ceton kenan. Sai ya ce da su kai ba ku san halin da nake ciki ba, ba ku san abin da ya riske mu ba, ku ba kwa gani, ni za ku zo ku ce muku ceto. To yau Ubangiji na rabbi qad ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mithlahu. Ubangiji na yayi fushin da bai taɓa yin irinsa ba a yau, kuma walan yaghdab ba'dahu mislahu, lan yaghdab ba'dahu mislahu, ba zai taɓa yin fushi bayan shi ba. A kiyama Allah zai fushin da bai taɓa yin irinsa ba, kuma bai sake yin irin wannan fushi ba. Kenan akwai wani babban fushi da za mu riskanta, za mu riska na Allah. Allah ka kiyaye. Yace ba ku sani ba, ya hana ni in ci wata bishiya a gidan aljanna, na je na ci.
Ni ma ta kaina nake yi. Ku tafi gurin wani, ku je gurin Nuhu. Shine annabi manzo tsoho da daɗe, shekara 1000 yayi ba shekara 50 yana wa'azi. Kuma shine farkon manzo duk duniya, farkon manzo da aka tura ya wa'azi, annabi Nuhu. Shekara 1000 aka raba kalla, shekara 50 ne babu yana wa'azi, shekarun da'awa. Allah ya ce da shi abdan shakura. Aka je gurin annabi Nuhu, aka ce ka taimake mu don matsayin nan da Allah ya baka. Kun ga ashe ko a lahira akwai albarma, haka ne ko ba ko a duniya ma akwai albarma. Dole ne wani abu zai same ka, je ka nemi albarmar wani. Kana neman wani abu, ka je ka nemi albarmar wani, in dai ba haramun za a yi ba, halal ne. To a lahira ma akwai alfarma, waɗannan alfarma ake zuwa nema a wajen su, amma ba za su iya ba. Nuhu ya ce wai ina, ai Allah ya yi fushin da bai taɓa yin irinsa ba yau. Ni kaina na je na yi wata addu'a wa mutane na, rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Na ce Allah ya kashe mutane, duk wani kafiri Allah ya kashe shi, kar ya bar ko ɗaya. Ina jin tsoron kada Allah ya kama ni da wannan addu'a da ne wa mutane. Nafsi nafsi, ta kaina nake. Ku tafi wajen Ibrahim, dattijo abul anbiya'i. Shi wannan dattijon Allah kaɗai san adadin annabawan da suka fito ta ƙarƙashin sa, shi yasa ake ce da shi abul anbiya. Galiban annabawa idan ka ji sai ka ji asalin su jikokin annabi Ibrahim. To shi kansa namu annabi tushensa annabi Ibrahim. Sai a je wurinsa, dattijo cikin annabawa. Shi kuma wannan shine wanda Allah ya tara masa yara. Duk yaron da ya wuce bai balaga ba, to a aljanna idan Allah ya kai shi gidan aljanna yana ƙarƙashin kulawa annabi Ibrahim. Shi kuma son yara ne shi. Musa da yawa an kira Musa, kuma duk cikin annabawa ba wanda ya sha wahalar gwagwarmaya da mutanensa Yahudawa irin annabi Musa. Shi yasa wata ran da aka bata manzon Allah ne ya ce ka rahimallahu Musa, Allah ji annabi Musa, faqad uziya aksar min hada fa sabar. An cutar da shi sama da wannan, amma yayi haƙuri. Ya sha wahala da banu Isra'ila. Malam, annabi Musa shine suka yi mai sharri ba ka duba ba, annabin su ne. Saboda banu Isra'ila Yahudawa suna son tsiraici, shi kuma yana sanya kaya ya lulluɓe jikinsa. Sai aka ce sharri aka mai sharri, don ku gane duk mutumin kirki ba mamaki a mai sharri. Sai aka ce ai ƙaba ce da shi, yana da manya-manyan 'ya'yan marena ne, ciwo ne da shi, baya so a gani, shi yasa yake saka kaya yake rufe jikinsa. Ka san ciwon ƙaba ne, mutum marenan su girma ƙato manya-manya. Aka ce wai abin da ya same shi kenan. Kuma Allah ya kiyaye duk wani annabi da ka sani lafiyarsa kalau, cikakken halitta ake ba annabi. Yaya aka yi? Allah ya jarabe shi wata rana ya je yana wanka a kogi. Allahu akbar, annabin Allah yana wanka a kogi, wanka a kwari. Wallahi shi yasa nake gaya kun ga wannan duniyar da Allah ya tara mana, wallahi tallahi ya kamata mu ci kanmu. Wallahi ka san dai Allah ya fi son annabi sama da kai ko? To haka annaba na ana baka labarin yadda suka rayu rayuwar haƙuri. Annabi Lutu an je wajensa aka tar ya tafi daji, ya tafi itace. Annabi Muhammadu ya tafi kiwon awaki, kiwon tumaki a Makka. Wannan Makkan da kake zuwa kana aikin hajji da umra, annabi ya yi kiwon tumaki a cikin ta. Amma yau ka duba ni'imar da Allah ya mana, mutum da ya kaga ya zamba da gida, yana hawa tsureriyar mota, amma baya iya ba da fi sabilillahi naira 3,500. Mai na janareto a masallacin su baya iya saya. Ga duniyar nan Allah ya ba su, gani suke yi sun ci wannan duniyar, lahira ma sun same ta. Kuma kai kar ka shiga damuwa dan Allah bai baka duniyar nan ba. Wallahi Allah ya baka imani, ya baka sallah, ya baka karatun Qur'ani, ya baka salatin annabi, ya gama maka komai wallahi. To annabin Allah ya tafi wanka daji, wanka a kwari, kawai sai dutsen da ya dora a kai, wallahi sai dutsen ya tashi sama ya tafi da kaya. Sai ga Yahudawa sun suka ce yawwa, ga Musa yana yi wanka, yau za mu ga tsiraicinsa. Annabin Allah ana so a ga tsiraicinsa. Malam ya fito yana jin kunya, saboda kunya irin ta annabawa, zai ɗau kayansa, kawai sai dutse ya ruga da gudu da shi. Sai ya bi dutsen nan da sandansa yana zaubi ya hajar, zaubi ya hajar, dutse kaya na tsaya, kaya na tsaya. A wannan ruga wanda ya da gudu zai ɗauki kayansa, sai al'aurar ta bayyana. Sai Yahudawa banu Isra'ila suka gani suka ce a ashe lafiyarsa galau.
Malam, ka duba jarrabawa, sai da ta kai ga al'aurar ta bayyana, mutane suka gani, saboda me? A wanke shi daga tuhumar da aka yi masa. Ya sha wahala da Yahudawa. Akwai labarai na Annabi Musa da yawa, babu lokaci. To shi ma an zo ya ce wallahi ba zan iya ba, na wahala da Banu Isra'ila. Wata rana wani yana faɗa da shi da mutum Annabi Isa, Annabi Musa din, da wani Bakibti. Yaya aka yi? Kai mutumi, sai ka kama wannan mutumi mai bin Annabi Musa, ya yi itace a daji zai kai gida ci abinci. Kawai sai ya ƙwace itacen kuma ya dora mai a gadon baya, ya ce sai ka kai min gida. Kamar wani yanzu ya zo ya ƙwace maka buhun takin ka kuma ya zabga ma shi a gadon baya, ya ce ka kai masa shi gona da wulakanci. Haka Annabi Musa ya tarar da wani ya yi wa wani. Sai wannan mutumin kawai ya ga Annabi Musa, sai ce yawwa ya Musa, ka taimaka mun, ga wannan bawan Allah ya ƙwace mun itace na kuma ya ce sai na ɗauka masa na kai mai gida. Sai Annabi Musa ya wa wannan mutumi magana da wani, ya ce kai ya za a kai haka, ga zaluncin ƙwace itace, ga kuma zaluncin ka dora mai kaya. Kawai sai ya masa rashin kunya, yana mai rashin kunya, sai ya yi masa kulli, ya samu kansa ya gasa masa rankwashi, yana rankwasarsa. Ka san annabi ƙarfin mutum nawa ne da shi? Yana masa rankwashi sai ya mutu. Fa wakazahu Musa fa qada alayhi. Yana rankwashinsa sai faɗi ya mutu. Kurin da Annabi Musa ya ga mutu, ya ce subhanallah, hada min amal shaytan, lalle shaytan ya rinjaye ni, na yi kisan kai. To sai ya ce wa mutane, zai ce wa mutane wannan kisan kan da ne nake jin tsoron ni ma kada Allah ya kama ni. Yanzu idan annabin Allah guda, ka duba wajen taimakon wani, ya yi kuskure ya kashe wani, yana jin tsoron kada Allah ya tsaye da shi. Ina wanda suke kidnapping da mutane, suke harbe su, suke kashe su? Ina wanda suke garkuwa da mutane? Ina wanda suke kashe mutane? Ina wanda suke tijara mutane? Ina wanda suke zaune a gari da rigunan suna nuna gidajen masu hali, ana kama su, ana ba su kuɗi, ana kashe su? Ina za ka je ka gamu da Allah in ka kashe mutum guda ɗaya? Ina wanda suke tsare hanya da bindiga su buɗe mutane wuta? Ina wanda zai zo da mashin baya jin tsoron Allah, baya tunanin haɗari, kurin ya ta kashe mutane kamar yadda ake a garin nan? Ka kashe mutum kurin. To ku yi a hankali da jini. Duk abin da za ka yi a duniya, kar ka yadda ka taɓa jini. Wallahi ko kaza ne kar ka yadda ka kashe. Kaza idan ka taka ta a mota, wallahi ya kamata ka ji damuwar ka yi kisan kai, ballantana dan adam. Ina wanda akan rikicin siyasa suke turawa a kashe mutane? Yanzu wallahi idan baka yi da wani ko baya yi da kai, a da daddare zai sa a kashe ka. Ina yan kasuwa a tsakaninsu suke faɗa a je a kashe mutum? Ya ce to wallahi ni ba zan iya ku je wajen Isa. Za a je wajen Isa, ya ce ai ni nawa ya fi girma, ni da aka riƙe ni a matsayin Allah, ni da Kirista suka bauta mu, ba zan iya ba, ni ma ina jin tsoron kada Allah ya kama ni, duk da ba ni na ce su yi ba. Ya ce Allah ya yi fushi, ba zan iya ba, ni ma take da nake, ku tafi wajen wani, ku je wajen Muhammadu. To an zo ƙarshe. Allahu akbar. Sai a zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam, shi kuma idan an zo wajensa, ka san me? Wallahi babu laifi ko ɗaya da ya ambata ya ce yau Annabi Muhammadu ko ɗaya bai buɗe baki ya ce na yi wa Allah kaza, ina jin tsoron ya mun kaza ba. Wannan kuma shine namu annabin da Allah ya zaba mana ya ba mu. Mun gode wa Allah. Ana zuwa zai ce ana laha, ana laha, ni ne na cancanci in ce muku ceto. Wannan ku duk duniya. To wannan shine yake tabbatar maka annabi shi ya fi kowa. Da haka idan an zo, za a zo wajensa, za a yi masa kirari, shi ma zai ce to ku saurara mu. A lokacin zai je wata sujjada ya yi wa Allah kirari, irin kirarin da bai taɓa yi wa Allah ba. Ya kafa goshinsa ya yi roƙi Allah, ya yi addu'a, ya Allah kai ne mai kaza, ya Allah kai ne mai kaza. Allah zai ce da shi daga kanka, irfa ra'asaka sal tu'ta washfa tushaffa. Daga kanka roƙi Allah, nemi ceto, Allah zai baka wannan ceto. Duk abin da kake so yau ka roƙa za a baka. Sai ce ya Ubangiji, ina so ka yi wa mutane hisabi, kowa ya san matsayinsa, a yi haƙuri, a zo a kafa mizani da sikeli, a tura 'yan wuta wuta, 'yan aljanna aljanna. Ba wai wajen a tura mutane a yi musu abubuwa ba, a'a, amma yi hisabin ma, a zo ma a auna kayan ma. Wannan.
Shi ne abin da yake jira na yake jira ka. A lokacin Allah zai ce masa, ya kai Muhammadu, na maka alkawari a cikin al'ummarka akwai masu shiga aljanna babu hisabi babu hukuma, su tsaya ma a tsaye da su a yi musu hisabi ma su ko tsayawa ma sai. A cikin wannan al'umma akwai waɗanda ko tsayawa gaban Allah ya musu hisabi ba za su yi ba. Yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala iqab. Yace nuna musu ga ƙofa can ta dama ta aljanna, a ce duk su je su shiga can. Wasu mutane ne da Allah ya ware su, su kuma sai mun samu lokaci za mu yi wata lakcan, za mu yi wani wa'azin akan waɗannan mutane masu shiga aljanna babu hisabi babu iqabi, su waye, me sifofin su? A nuna a ce ga ƙofa can, a ce sauran mutane kuma za su shiga aljanna, za su yi tarayya ta waɗancan ƙofofin. Allah ya karɓi addu'arsa, sai kuma Allah ya zo kafa mizani, ya zo kafa sikeli, sai kowa a zo da shi da kayansa na zunubi da kayansa na lada. Allah zai ce wa mutum, iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Bawan Allah, ɗauki littafin ka je ka karanta da kanka da kanka, ka yi wa kanka da kanka hisabi. Wallahi ma da haka mutum zai ɗauki littafin sa, ni wani wani, ranar kaza na yi kaza, ranar kaza na yi kaza, ranar kaza na yi kaza, ranar kaza na kashe wani, ranar kaza na ci kaza, ranar kaza na aikata kaza, ranar kaza na yi sallah, ranar kaza. Wallahi ma mutum da kansa zai wa kansa hisabi. In ya gama, shi da kansa ya san ina ya cancanta, wuta ko aljanna. Kuma wannan abu malam, riwaya ta tabbata cewa duka za a yi shi bai wuce kyaftawar ido ba. Lamarin kiyama daban ne. Dan uwana, duka wannan hadisi na kawo shi ne dan in tunatar da mu mu riƙe Allah a cikin rayuwar. Musamman samari matasa, ku yi amfani da lokacin ku da Allah. Babu daɗi a wannan rayuwar, kar ku yadda ku yi 2-0, zero here, zero there, zero huna, sifir huna, sifir